Amfanin man kifi guda 10 ga lafiyar jikin ɗan adam? Ga binciken da Dimokuraɗiyya TV suka yi, suka kawo muku kaɗan daga cikin amfanin man kifi. Ana samun man kifi ne daga wasu nau'ikan kifaye masu maiƙo kamar irin su sardine. Akwai kusan kaso 30 na maiƙo a jikin kifaye. Sai dai wannan kason yana bambanta ne daga kifi zuwa kifi. Man kifi yana ƙunshe da sinadarin vitamin A, vitamin D wanda suke da matuƙar fa'ida a jikin bil'adama. Da yawa masana a fannin kiwon lafiya a ɓangaren ci da sha, wato nutritionist a turanci, suna shawartar mutane da su yawaita cin kifi saboda sinadaran da yake ƙunshe da shi. A wani bincike da aka gudanar shekaru 10 baya, binciken ya bayyana fa'idojin amfanin da man kifi ke yi ga lafiyar jikin ɗan adam. Ga kaɗan daga cikin fa'idojin. Na ɗaya, man kifi na ba da kariya ga cutar lakan cikin ƙashin baya. Na biyu, cutar daji da take kama 'ya'yan maraina na maza. Na uku, cututtuka da suke kama uwa bayan ta haihu. Na huɗu, man kifi na ba da kariya daga kamuwa da ciwon hauka. Na biyar, man kifi na ƙara kaifin basira ga ƙananan yara. Na shida, man kifi na ba da kariya daga kamuwa da ciwon zuciya. Na bakwai, ko kun san man kifi na ƙara kaifin ganin idanu? Na takwas, man kifi na ba da kariya daga kamuwa da cutar kuturta. Na tara, man kifi na ba da kariya daga kamuwa da cutar mantuwa. Na 10, man kifi na inganta lafiyar mai juna biyu da abin da ke cikinta. Kaɗan kenan daga cikin amfanin da man kifi yake yi da lafiyar jikin ɗan adam. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Dimokuraɗiyya TV don samun shirye-shirye masu ƙayatarwa. Daga cikin shirin akwai Ko Kun San tare da ni Jamila S. Aliyu.